Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar shari'a kashi na 10. Geto. Tun a daren Fafi ya haɗa musu kayansu, za su bar unguwar, in ta kama garin za su bari. Asuba tana yi suna idar da sallah, suka kamo hanya ta fita daga unguwar. Riƙi-riƙi da kayansu a hannunsu, Fafi ya riƙe wasu, Amatullah ma haka, yana sanye cikin shigarsa ta buzaye, kamar yadda ya saba. Sun kusa isa bakin titi, suka ga an sha gabansu, an tare gabansu da bayansu. Babban cikinsu sanye yake cikin baƙaƙen kayan sanyi, rigarsa mai haɗe da hula ne a kansa. Ya juya musu baya, bayan rigarsa suke kallo inda ya ga an rubuta masta da babban baƙi. Nan da nan hantar cikinsa ya kaɗa, wani irin gumi mai ɗumi ya dinga tsatsafo masa. Dukka ilahirin jikinsa, a hankali mutumin da ya ba su baya ya waigo, yana busa sigari da tashin hankali cikin isa da ƙasaita yake taku irin na 'yan daba. Hannunsa ɗaya sanye cikin aljihun rigarsa, cikin razana Amatullah ke kallon fuskarsa. A rikice da tsoro ta fara ja da baya-baya, bakinta na rawa ta ce, "Kai ne?" Bai ba ta amsa ba, illa ci gaba da takunsa da yi, yana nufo inda suke. Yaransa suna ci gaba da bashi hanya har ya ƙaraso dab da su cikin tsananin ɓacin rai da ya bayyana a fuskarsa. Ya ce, "Ina za ku tafi da sanyin asuban nan? Ba ku san tun lokacin da na san kuna zaune a nan wurin na fara gadin ku ba, saboda ba na son abin da zai taɓa min yarinyan nan, a kanta zan iya yin komai." Ya kai ƙarshen zancen yana kallon Fafi da ya dukar da kansa idanunsa a ƙasa. Ƙara zuƙo sigari ya yi tare da turnuƙe su da hayaƙi. Silan haka ya sa Amatullah ƙwarewa har numfashinta yana sarƙewa. Nan da nan ta fara tari tana yi tana bubbuga ƙafafuwanta. Sosai hayaƙin ya shiga hudar hancinta, ya hau kanta tare da haddasa mata ciwon kai lokaci ɗaya. Fafi lura da yanayin da Amatullah take ciki, hakan ya sa ya ajiye kayan hannunsa. Hanzarta karɓar kayan da ke hannunta ya yi tare da ajiye su a ƙasa. Kana ya janyo ta tare da kai mata wawan runguma da ke nuna tausayi da jin ƙai na mahaifi. Hannayensa ya sa yana mai ɗan bubbuga bayanta. Duk abin da suke, ƙarfin iko na kallon su shi da mabiyan bayansa da suke sanye cikin face mask. "Zan canza muku wajen zama in kama muku haya a cikin gari," cewar ƙarfin iko yana ci gaba da tashin hayaƙinsa. "Babu inda za mu bi ka, ka bar mu inda ka gan mu, ba na buƙatar taimakonka," cewar Amatullah cikin kuka mai gunji, ba tare da ta ɗago kanta ba daga jikin Fafi ba. Ƙarfin iko cak kalamanta suka cika zuciyar shi da zunzurutun mamaki, don ba zato ba tsammani ya ji aman muryarta cikin kuka wanda ya ƙara sanya dukkan gaɓoɓin jikinsa yin sanyi kamar ƙanƙara. Kana yana mai ƙara kallon yadda take ƙara shigewa jikin fafinta da ke runguma da ita, yadda ka san sace ta za a yi ko a raba su. Sanyayyar iska mai kaɗawa da yanayin sanyin asubahi ya buso su. Nan da nan Amatullah ta ƙara matse Fafi a jikinta don san ba ta son sanyi. Ƙarfin iko jefar da sigarin hannunsa ya yi, ya take da ƙafafuwansa, kana ya juyo da fuskarsa yana mai ƙara kallon su karo na barkatai. Cikin babban muryarsa ya ce, "Haba yarinya, kul, kada na ƙara jin kina faɗin in fita daga sabgarku. Hakan babban zunubi ne. Maganar ba kya son na canza muku muhalli, to ku zaɓi inda kuke son zama, zan biya kuɗin haya." Yana kai ƙarshen zancen Ya fara ƙoƙarin ɗaukar kayan nasu. Fafi da sai yanzu ya ji zai iya magana ya ce, "Na amince ka samar mana wajen zama, amma don Allah kar ka kama mana ɗaki da kuɗin haram." Ya kai ƙarshen zancen yana mai kallon ƙarfin iko cikin idanu. Gabaki ɗaya wajen sosai har yaran nasa suke juya kalaman Fafi. Hatta Amatullah ita ma kam kalamansa ta ɗaura a ma'auni, tana tankaɗe da rairaya, amma sam ta kasa gane inda Fafi ya dosa. Ƙarfin iko murmushi ya yi na gefen baki, kana cikin muryarsa na ɗabi'a ya ce, "Na muku alkawarin da kuɗin gado na zan kama muku haya. Don magarinmu ba Abuja ba ne, da gida zan ba ku ku zauna har iya adadin lokacin da kuka buƙaci komawa muhallinku, ko in ce garinku." Fafi sosai ya ji gamsuwa da ƙarfin iko. Kallo ɗaya ya masa ya tabbatar da gaskiya yake faɗi har ƙasar ransa. Kafin su bar wajen sai da ya ba su 20,000 kuɗin cefane. Kana ya ba su kwana 3 su zauna cikin shiri za su canza muhalli.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Fafi komawa suka yi bukkansu suna juya kuɗaɗen da ke hannunsu, lissafin rayuwa yake. Hakan ya sa cikin ƙarfin hali ya ce, "Amatullah." Ɗago kai ta yi tana kallonsa da idanunta masu tarin bacci. Kana ta lumshe su tana mai sauraron me zai faɗi. "Ina so ki sani duk duniya ban da kamar ki, kuma ba zan so ganinki cikin damuwa ba. Ina son ki sani rayuwa a duk yadda ka tsinci kanka haƙuri kake yi, don haka ina mai roƙonki, please, ko babu ni kar ki jefa kanki cikin halaka." Kamar an tsikare ta da allura, a firgice ta buɗe idanunta tare da ɗan murza su, tana son tabbatar da abin da take ji daga bakin Fafi. Nan da nan ta nemi barci da take ji ta rasa. Tattaro kuzarinta ta yi tare da zama tana fesin ɗinsa da kyau. Damshin hawaye ne suka cika kwarmin idanunta. Cikin rawar murya da tsoro da fargaba ta ce, "Fafi, ban gane me kake nufi ba, kar ka ce za ka guje ni, don Allah, ba na son kowa, ban san kowa ba, sai kai, ban taso da uwa ba. Kar ka ce za ka guje ni don Allah, ban san kowa ba, sai kai, ban taso da uwa ba. Fafi, in ka guje mun, wa zai jibinci lamurana?" Ta kai ƙarshen zancen tana shashshekar kuka. Dubanta yake cikin sanyin murya da tausayawa da jin ƙayyace. "Amatullah, na sha gaya miki, akwai mutuwa, kin san mutuwa ba ta sallama. Amatullah, ba na son ki sawa kanki damuwa. A duk lokacin da mutuwa ta yi awon gaba da ni, please my Friday." Ya ƙara zancen domin kwantar mata da hankali. Duk da hakan sam bata ji sassauci ba, bakinta na rawa da tsoro ta ce, "Mu ba mu da dangi ne, ina mahaifiyata Fafi, ba mu da ‘yan uwa ne, mu kaɗai muke rayuwa ne, kuma kana yawan ambato min zancen mutuwa, shin ya kake son na kasance in babu kai?" Ta jera masa tambayoyi cikin muryar kuka. Cak! Wutar lantarkin jikinsa ya ɗauke, nan da nan ya ji zuba ya keto masa. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Amatullah, zan miki takarda na full address ɗin gidanmu in har kin samu zuwa. Kawai ki ce kina son ganin ɗan gidan kawai, kuna tozali da shi, kawai ki miƙa mishi fefa, amma sai bayan raina ko wani abu ya gifta za ki yi hakan. A nan insha Allah za ki san tarihin hatta mahaifiyarki. Batun mutuwa, Amatullah, ko muna so ko ba ma so, tabbas sai ta raba mu." Ya kai ƙarshen zancen yana maganar zuci, inda yake faɗin, "Amatullah, mun kusa rabuwa. Dama na san wannan rana za ta zo. Allah ya sa ki je gida lafiya. Amatullah, ban san barinki a daidai wannan lokacin, amma tun da na fahimci kin fara hankali, babu sauran zama ni da ke ɗiyata." Ya kai ƙarshen zancen yana mai kuka mai cin rai, shi da ita Babu mai rarrashin wani, domin kukan ya ci ƙarfinsu.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Birnin Kwatano, Alhaji Isa Sharifai a cikin tsadaddiyar shaddarsa ya fito compound ɗin gidansa, hannunsa riƙe da baƙar jaka. Ba ƙaramin haɗuwa ya yi ba cikin shigar ashkalo. Hular kansa ya tsaya gyarawa, yana mai kallon Minat da ke kusanto inda yake. Murmushi a kyakkyawar fuskarsa. A hanzarce ta ƙaraso tana mai riƙe hannunsa mara ɗauke da jaka. Yarinya ce wacce ba za ta wuce shekaru 17 ba. Sanye cikin red a baya mai adon stone a hannun rigar da tsakiyar rigar. Ta yi rolling ɗin kanta da ɗan kwalin rigar. Doguwa ce farasol don tana mugun kamanni da mahaifinta. Nan da nan ta karya murya. "Daddy, ni fa yau so nake na je bikin ƙawata. Kuma kuɗin da ka bani ₦5 miliyan satin da ya wuce ya ƙare. Please, ka ƙara mun biyar ɗin da zan yi bajinta a wajen taron." Ta kai ƙarshen zancen cikin shagwaba. Alhaji fuskarsa ɗauke da annuri ya ce, "Haba daughter, in kina son kuɗi kawai ki ce na tura miki. Kin ga Zahra'u tana Dubai, tana karatu, zan so ke ma ki je." Sauran kalamansa makalewa suka yi sakamakon ganin Yasmin cikin shigar makaranta ta fito daga sashinsu, sanye cikin tsohuwar uniform mai kalan blue da fari, jakarta ta rungume, ƙafarta sanye take da safa. Cikin takalmin makaranta mai igiya, yarinya ce mai ƙananan shekaru 16 a duniya, fara ce sol zubin Larabawa. Duk da dishashewan fata da ta yi, hakan bai hana nuna ita ɗin fara ce sosai ba. Ɗauke ganinsa a kanta ya yi, yana kallon yadda Mina ke binta da kallon mamakin ganinta. Shi kuwa ɗauke kansa ya yi, ya fara ƙoƙarin shigewa ɗaya daga cikin jerin motocinsa. Da mamakinsa sai gani yayi Yasmin ta bi kusa da shi har sun kalli juna, ta ɗauke idanu bata gaishe shi ba. Ba ƙaramin shock ya shiga ba, duk da ya san duk tsawon shekaru ko ba zai amsa ba za ta gaishe shi. Cikin hanzari ya ƙara kai dubansa a kanta. Hango ta yi cike da girmamawa take gaishe da Tanimu mai gadi. Minar da ke kallonta taɓe baki ta yi cikin siririyar murya ta ce, "Daddy, please, ina jiran kuɗin. Ka tabbata ka tura su kafin ka fita." Ta kai ƙarshen zancen tare da barinsa ta yi cikin gida. Cikin hanzarinta domin kai wa mominta labari da ɗumuɗuminsa. Shi kuwa sai da ya shafe minti 5 yana tunanin sabon halin Yasmin. Barin tunanin ya yi tare da yin transfer ɗin kuɗin a account ɗin Minat. A hanzarce ya tada motarsa. Tanimu mai gadi cikin hanzarinsa ya buɗe masa gate. Alhaji na ƙoƙarin fita daga gidan ya fara jero masa gaisuwa har ƙasa. Amsa masa ya yi yana mai ƙoƙarin danna hancin motarsa wajen gidan. Yana fita da hancin motarsa daga gidan ya hango Yasmin bakin titi, alamun Napep take nema. Tsai da tuƙin motarsa ya yi yana kallon yadda take ɗaga hannu wajen tsayar da mashin. Tana yi tana kallon agogon hannunta, da dukkan alamu hankalinta a tashe yake ganin za ta yi latti. Wata baƙar mota ta faka gabanta, kallo ɗaya ta yi wa motar ta fara yunƙurin barin wajen. Wanda ke cikin motar kyakkyawan matashi ne ajin farko. Kallo ɗaya za ka masa ka san ɗan hutu ne, domin agogon da ke hannunsa na diamond ne. Ƙara binta da mota ya yi yana mai faɗin, "Baiwar Allah, don Allah bar na sauke ki makaranta, da duk alamu kin rasa abin hawa." Ya kai ƙarshen zancen yana mai ƙoƙarin buɗe murfin motarsa. Ita kuwa ƙin tanka masa ta yi tare da samun mashin a daidai lokacin. Bata jira sun yi ciniki ba, ta faɗa masa makarantarsu. Hawa mashin ɗin ta yi inda suka bar wajen. Shi kuwa matashin murmushi ya yi jin sunan makarantar da za ta je. Daga haka ya ja motarsa ya yi gaba. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.